Kuma ladan yana da yawa. Tunda manzo Allah ya bada misalin wanda ya ciyar da mai azumi guda ɗaya yana da ladan mai azumi guda ɗaya.
Yan uwanmu mawadata suna da makota talakawa, sai su bar su dunkuli kuɗaɗen su tafi aikin hajji, su je umara, sai ka wani a sati ya mai da umara kamar uwa ɗaka da falo.
Hakika dai shi dai taimako wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. To sai dai a daidai lokacin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan al'ummar musulman duniya su sallaci sallar idi ƙarama, wasu daga cikin al'umma ne suka yi jan hankali akan muhimmancin taimako. A cewarsu ya kamata a riƙa taimaka ma irin waɗannan bayin Allah waɗanda ba su da na cin yau ba su da na gobe.
Sunana Ismail Adam Bala a Kano. Mutane sun yi taimako da yawa gaskiya, akwai na ɓoye akwai na sarari. Muna tunatar da al'ummar musulmi su ci gaba da taimakawa bayan Allah, su ci gaba da taimakawa mutane ta hanyar marayu. Ko shakka babu akwai su, ka sani na sani, a maƙotana, a maƙotanka, a maƙotanki akwai marayu. Ko yaya ka jiƙa hantar wani, Allah kuma zai taimaka maka. Saboda haka manzo Allah ya gaya wa bayansa ya ce ku taimaki bayan ku, ku taimaki bayan Allah, ku tallafa musu da kora ƙwayar dabino ne. To muna tunasar da al'ummar musulmi su ci gaba da taimakawa bayan Allah wannan kwanaki, saboda Allah yana ninka rahamarsa ne, yana kuma ninka rahamarsa ne. Wannan kwanaki 10 zai ninka mana abinda Allah yake bawa bayi na 'yantawa da rahama gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Umra idan ka yi da kanka kaiwa, wancan kuma taimako kai na ciyarwa ko na tufatarwa ko wani abu, al'umma kaiwa da yawa, kuma ladan yana da yawa. Tunda manzo Allah ya bada misalin wanda ya ciyar da mai azumi guda ɗaya yana da ladan mai azumi guda ɗaya. Kaga idan ka ci da mutum 10 kana da ladan mai azumi 10. In ka ci da mai azumi 20 kana da ladan mutum azumi 20. Wani lokacin ita umarar nan wallahi gasa ake yi. Ina zuwa makan nan naje ban san adadin zuwan da ne ba. Kawai kana da abokai suna ba da labarin wannan zai ce ya je wannan shekarar, wane ya bamu ganka ba, wane ya bamu haɗu da kai ba, ko ka karye ne, ko ka shiga cikin damuwa ne, ko kaza ko kaza. Duk lokacin da ɗan adam zai la'akari da irin wannan al'amuran na mutane, to gaba ɗaya ba zai rayuwa ba kuma ba zai addini ba. Babban abin da mutane za su yi la'akari da shi, mutum ya kula kawai da abin da yake gabansa, sannan ya yi abin da zai samu sakamako a lahira. Lahiran nan da ake ta bamu labarin ta, ko mutum yana ko yadda ko kai yadda yana da iyaye da kakanni da abokan arziki wanda sun riga sun rigaye mu. To idan ɗan adam yana so ya sama kansa lafiya, sai ya tanadin wannan lahira, ya tanadin kwanciyar kabari, ya taimaki wancan, ya yi sadaka, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan ɗan tunatarwar da muke yi ya tunatar da ni abubuwa da yawa wanda ni ma na yi a baya iyayi na, amma ina ƙoƙarin ga me zan samu daɗa ninkawa wasu mutane da za su yi farin ciki da ni, su yi farin ciki da abin da zan basu, su yi farin ciki da tufafin da za a ɗinka musu, su yi farin ciki da cewa da za a yi. Wannan ko shakka babu zai ba mu dama wurin samun rahamar Ubangiji.
Sunana Fadimata Abubakar Abdul. Ina so in ja hankali ga 'yan uwa mawadata waɗanda Allah ya hore mu abin hannunsu kuma suna da makota waɗanda ba su da shi, sai su dunkuli kuɗin nan a misali su biya umara, su tafi aikin umara, nan su bar mu da talakawa waɗanda ba su da shi. Bayan Allah ya ɗora mana maƙocinmu ɗan uwanmu ne, mun yi zaton da sanda manzon Allah ya faɗa maƙoci maƙoci maƙoci, har sai da aka yi zaton zai ci maƙoci zai gaji ɗan uwan shi maƙoci idan ya rasu. Amma yanzu 'yan uwanmu mawadata suna da maƙota talakawa, sai su bar su dunkuli kuɗaɗen su tafi aikin hajji, su je umara, sai ka wani a sati ya mai da umara kamar uwa ɗaka da falo. Bayan ga maƙocin shi aƙalla a ƙasar yana da 'ya'ya misali 3 a gida, ba sa makaranta, ba abin da za su ci, ba zai taɓa kulawa da ga wata ibada wadda Allah ya ɗora mishi, shi ma wannan kamar ibada ne. Ka taimaki maƙocinka ka rufa mishi asiri, shi ma babban ibada ce. Ba komai ba ka yaye mishi wani baƙin ciki da ke damun shi da raɗaɗi, yana iya kai mishi ta sanadiyan wannan abu da kai mishi Allah ya baka aljanna. Ba abin da muke nema Allah ya wadatar da mu samu aljanna ne, ita muke bukata, aljanna ma firdaus. Amma sai a ce ka ɗauki kuɗaɗenka ka kama ka biya aikin umara ka tafi sati ɗaya ka ƙara koma, bayan ga wannan shi da zaka biya mishi kaɗan sai buhun shinkafa ma kaɗan aje mishi a gida.
Akalla a ƙasar ta mishi sati ɗaya ko biyu ko wata ɗaya. Ya fi ka wannan dunkulu waɗannan kuɗin ka kama hanya ka tafi. Ka je ka abin nan, wannan ciyarwar da za ka yi, wallahi sai kaga Allah ya yi maka wani bala'in ta kan shi. Ka duba yanzu mafi akasari saboda rashin taimaka ma marayun nan, za ka duba duk wani ɗan ta'adda da za ka gani, idan za ka bincika za ka ji an ce bai da uwa ko ka ji an ce bai da uba. To su dan Allah ya ɗauke musu iyaye kawai su sai mu bar su.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.